Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙasashe sun fusata yayin da Koriya ta Arewa ta sake gwajin makami mai linzami da ya bi ta Japan. To amma in ji China, Amurka da Koriya ta Kudu su ne ke takalarta saboda atisayen sojan da suke yi. Bayan taron sa a Paris, wasu ƙasashen Afirka da na Turai sun amince da wasu matakai na magance matsalar bakin haure. Hukumomi a Senegal sun ɗauki matakin wallafa hotuna masu tada hankali a cikin kwalayen taba a wani yunƙuri na yaƙi da busa tabar. Kwamitin Sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya na yin taron gaggawa domin tattaunawa kan harba makamin nukiliyar da Koriya ta Arewa ta yi ta sararin samaniyar Japan. In ji Koriya ta Arewar, atisayen haɗin gwiwar da dakarun Koriya ta Kudu da na Amurka ke yi a kusa da iyakarta shirye-shirye ne na kai mata hari. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Haka ne aka tayar da jama'a arewacin Japan bayan ƙarfe 6 na wannan safiya. Mai shela na faɗin cewar makami mai linzami na wucewa. Wani makami mai linzami na wucewa, don Allah ku nemi mafaka nan da nan. A zauren taro na birnin ana ta kiraye-kirayen wayoyi. Wannan ba wai gwaji ne ba, abu ne na zahiri. Wani makami mai linzami na Koriya ta Arewa ya bi ta saman birnin.
Wayata na gefen gadona, haka kwatsam sai ta fara kaɗawa tare da ankararwa. Na kaɗu matuƙa.
Ba mu da wurin tserewa, shine abu mafi ban tsoro, babu wurin zuwa.
Firaministan ƙasar Shinzo Abe ya bayyana lamarin a matsayin wani mummunan abu kuma wata barazana da ba a taɓa gani ba. Lamarin dai ya jefa mutanen Japan cikin damuwa.
A halin yanzu za ta iya harar Tokyo da Okinawa da makaman nukiliya. Idan ba ma son ci gaba da wannan harka da zafafa lamura, to muna buƙatar mu zauna mu yi magana da juna.
Koriya ta Arewa ta gwada makamai masu linzami fiye da 20 a bana kaɗai. Yau da rana jami'an diplomasiya sun hallara a Majalisar Ɗinkin Duniya suna sake tambayar me ya kamata a yi domin sauya halayyar Koriya ta Arewa. Shugaba Trump ya ce dukkanin matakai na kan tebur. To amma ƙasashen duniya sun rarrabu. Amurka da Koriya ta Kudu na yin atisayen haɗin gwiwa na soji da ke hasashen wani mamaye daga Koriya ta Arewar. Rasha da China sun ce wannan ne ya harzuka Pyongyang ta yi gwajinta na baya-bayan nan. Don haka a halin yanzu makaman masu linzami za su ci gaba da tashi. Ƙarfin Koriya ta Arewa kuma zai ci gaba da ƙaruwa. Sannan ƙasashen duniya suna faɗi tashin yin martani.
To za ku iya samun wasu bayanan akan Koriya ta Arewar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sami goyon baya game da shirinsa na daƙile tuɗaɗa 'yanci rani daga Bahar Rum. Shirin ya haɗa da buɗe cibiyoyin tace 'yanci ranin a ƙasashen da suke yada zango irin su Chad da Niger. Jiya ne shugaba Macron ya tattauna kan shirin a birnin Paris tare da wasu takwarorin aikinsa na Turai da Afirka. Ga Badriyya Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani.
Ruɗani da haɗari a cikin tekun Rum. Rana bayan rana kwale-kwalen da ke cike makil na barin Libya domin zuwa Turai. Da yawansu ba za su kai ba. Shugabannin duniya sun ce ana buƙatar ƙarin haɗin kai domin hana mutane mayar da tekun wata makabarta. A wajen wani taron koli a Paris ranar Litinin, an yi wani nunin haɗin kai a bayyane. To amma kuma matsalar 'yanci ranin na tsamama dangantaka tsakanin ƙasashen ƙungiyar Turai ta EU.
Dole ne dukkaninmu mu yunkura tare, kama daga ƙasashen da suke tushen lamarin zuwa Turai da kuma ƙasashen da ake bi ta cikinsu, musamman Libya, domin yin tasiri. Ƙalubale ne ga ƙungiyar Turai ta EU da kuma ƙungiyar Tarayyar Afirka.
Shugaban Faransa na son a tafiyar da buƙatun mafaka a Libya da Chadi da Nijar.
Ina fatan cewa taimakon da muka daɗe muna jira zai samu. Muna da ƙwarin gwiwa 'yan Libya za su yaƙi wannan matsala domin tabbatar da cewar an mayar da 'yanci ranin ƙasashensu.
A shekarar 2015 ƙungiyar Turai ta EU ta yi alƙawarin bayar da dala biliyan 2 da miliyan 1 domin taimaka ƙasashen Afirka. A yanzu, a bana kaɗai kusan 'yanci rani 120,000 ne suka shiga Turai ta teku, fiye da 2,400 kuma suka mutu yayin da suke tafiyar.
Waɗannan su ne 'yanci rani na baya-bayan nan da masu tsaron gabar tekun Libya suka tare suka kuma mayar zuwa Tripoli a ranar Litinin. Yayin da taron kolin Paris yake da ƙarancin bayani, wata alama ce ta cewar shugabannin sun soma magance tushen wannan matsala, haɗe da ƙoƙarin tabbatar da cewa masu safarar mutane na da wata hanyar ta samun abin rayuwa.
Ta yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Trump ya soma ziyara a Texas yayin da jihar ke ci gaba da fama da ruwan saman da ya janyo mummunan ambaliya a 'yan kwanakin nan. A Corpus Christi ya gode wa ma'aikatan gaggawa da ke taimakawa. A Houston wasu madatsun ruwa biyu sun soma malala, wanda hakan ya sa ambaliyar take ƙararin caɓewa. A Nijar hukumomi sun umarci dubban jama'a su bar gidajensu a birnin Yamai saboda mummunan ambaliyar ruwa. Da yawa sun nemi mafaka a makarantu yayin da wasu kuma suka rasa nayi. Gine-gine sun ruguje kuma ruwa ya mamaye manyan hanyoyi a wasu sassan ƙasar. Ambaliyar ta yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 40 a Nijar ɗin a watanni ukun da suka wuce. Ministan Lahiyar Afirka ta Kudu ya soki shugabannin nahiyar da ke zuwa neman magani waje. Aaron Motsoaledi ya yi sukace a lokacin wani taro a Zimbabwe. Shugaba Robert Mugabe, wanda akai-akai yake zuwa asibiti a Singapore, ya riga ya bar wajen taron lokacin da Dr. Motsoaledin ya yi kalaman. A Senegal an fara aiki da wata dokar da ta ce dole masu sayar da taba sigari su sa alamomi a jikin kwalin tabar domin faɗakar da jama'a akan illolin busa sigarin. A jikin kwalayen an sa hotuna masu tada hankali na mutanen da ke fama da cututtuka masu nasaba da busa tabar. A kowace shekara tabar na zama ajalin dubun dubatar jama'a a duniya. Ga rahoton Suwaiba Ahmed.
Yanzu wajibi ne a nuna hotuna masu tayar da hankali a jikin dukkan kwalayen taba sigari. Wani bincike kan ɗabi'ar shan taba a tsakanin matasa ya nuna cewa akwai buƙatar ɗaukar mataki cikin gaggawa.
For the young boys at school, it is more at
Kashi 20 cikin 100 na samari da ke makarantar sakandare suna shan taba sigari, su kuma 'yan mata kashi 10 cikin 100. Ba ma son wannan adadi ya ƙaru.
Mutane da dama ne ke shan taba sigari a yammacin Afirka, kuma Saliyo ce ke kan gaba da kashi 60 cikin 100 na al'ummar ƙasar. Sai kuma Mauritania da Mali da Burkina Faso, dukkaninsu kashi 39 cikin 100 na al'ummomin ƙasar. Senegal ce ta biyar da kashi 23 cikin 100 na al'ummar ƙasar, to sai dai ita ce kan gaba wajen rigakafi. Tun da 'yan ƙasar suka fara tofa albarkacin bakinsu akan sabbin kwalayen tabar.
Tunda na ga sabon kwalin nake fargaba, ina son in daina shan taba saboda na san tana yin illa ga lafiyata.
Waɗanda suka bullo da wannan shiri sun cika aikinsu ta hanyar nuna mana irin haɗarin da ke tattare da shan taba. Idan wasu suka ci gaba da busa tabar, to su suka so.
Tun dai kamfanonin haɗa taba sigari suka fara mai da martani, inda suke dogara da jarabar shan tabar da mutane ke da ita don ƙalubalantar hukumomi. Alal misali, wannan shagon sayar da tabar bai jima da buɗewa ba, kuma yana samun kasuwa sosai.
To madalla, a fagen wasanni wani bincike na hukumar yaƙi da shan ƙwayoyi masu ƙara kuzari ya nuna cewa fiye da kashi 30 cikin 100 na 'yan wasan da suka halarci gasar wasannin motsa jiki ta duniya a 2011 sun furta cewa sun taɓa shan magungunan da aka haramta. An yi binciken a 2011, to amma sai yanzu aka samu rahoton saboda wasu dalilai. Ta ƙwallon ƙafa kuma, kulob ɗin Reading ya amince ya sayar da ɗan wasan gabansa Sone Aluko ga kulob ɗin Fulham. Aluko mai shekaru 28 ɗan Najeriya zai koma Reading bayan ya kwashe shekara ɗaya da ɗoriya a Fulham. Sone Aluko ya fara wasansa a Birmingham City, daga baya kuma ya taka leda a Aberdeen da Hull. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.